Tare da shugaban JIBWIS Sheikh Abdullahi Bala Lau a nan Abuja. Akar makalla, akwai wannan al'amari da aka gani a yanar gizo inda ake nuna wasu 'yan siyasa na nuna cin zarafi ga ministan sadarwa na Najeriya Dr. Isa Ali Pantami. Me za ka ci kan wannan lamarin?
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai, duk wanda ya kalli abin da ya faru ba zai ji daɗi ba, domin wani cin zarafi ne kuma cin mutunci ga malamin addini. Ba muna kallon abin kamar an ci zarafin minista ba ne, a'a, an ci zarafin malami na addinin musulunci, malamin sunna. Kuma bayan nan ɗaya daga cikin 'yan majalisar zartaswa na tarayyar Najeriya a matsayin minista. Kuma waɗanda suka yi wannan abu, babu shakka da gangan aka yi, kuma cin mutunci ne a fili. Malami a matsayin shi ne mai karantar da addini, koya yake ana girmama shi. Shi ya sa ma in ka zo wucewa ko ka gamu da shi zaka ce Allah shi gafarta malam. Ba wanda ake haɗuwa da shi a mishi addu'a kamar malami, saboda girmama shi girmama Allah ne. Mutane uku manzo Allah ya ce in kun girmama su kun girmama Allah: shugaba mai adalci, malami na addinin musulunci makaranci na alkur'ani mai girma, haka nan dattijo da ya fidda farin gashi a musulunci. Duk wanda ya girmama wa'annan yana girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka walakanta shi minista Dr. Ali Isa Pantami da aka yi, da gangan aka yi, kuma shi wanda ya sa a yi kowa ya san maganan da ya faɗa lokacin da ake magana siyasa, cewa malamai su fita sha'aninsu, in ba haka ba za su sa a yi wa malami cin mutunci a masallaci, ko kuma su sa yaransu su tare su a wani wuri su yi musu walakanci. To sai gashi fassaran abin da ya faɗa zai yi ya faru. Don haka babu shakka wannan cin zarafi ne ga addinin musulunci, cin zarafi ne ga malaman musulunci. Don haka me yake so ya karantar da al'umma? Muna kira gare shi ya yi gaggawan janye wannan cin mutunci da ya yi na neman gafara da fitowa. Sannan kuma wajibi ne a ɗauki matakin hukunta waɗannan yara, ko kuma in ba haka ba shi kansa duk inda ya shiga, duk inda ya je, kamar ya buɗe ƙofar cewa yana neman a yi ramukon gayya a kansa. In ko ba haka ba, wato abu ne da yake ƙoƙarin ya nuna wa ainihin wato al'umma cewa siyasa hanyar da ake bi a yi ta hanyar cin zarafi ko walakanci, alhalin addinin musulunci bai da wannan ba. Don haka ba mu son a buɗe wannan ƙofa da zai kai ga cin zarafin malaman addinin musulunci ko kuma walakanta wani, kuma dokar ƙasar Najeriya ma bata da wannan ba.